أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah godiya da ya ƙara tara mu a wannan majalisi na Riyadu Salihin. Yau muna darasi na 54 a wannan rana ta 10 ga wata na Jumadal Ula, shekara ta 1444, wanda wannan ranar ta daidai da 4 ga watan 12, shekara ta 2022. A waɗancan karatukan baya mun kammala babin abinda malam ya kira al-muraqaba wa tawakkul. Za mu tashi a babul istiqama, wanda shine babi na takwas, wanda Imamun Nawawi, Allah ya mar rahama, ya wallafa a cikin littafinsa. Malam, Allah ya mar rahama, ya fara da ayoyi inda ya ce: qala Allahu ta'ala, fastaqim kama umirt. Fastaqim kama umirt. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka tsaya kyam, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka kai. Kuma wannan ayar, alhamdulillahi, wancan satin malam ya yi mana bayani mai wato mai faɗi akan wannan ayar. Kuma tana daga cikin ayoyi kamar yadda malam ya bayyana kuma ya inganta a cikin hadisai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce surar Hudu ta sa ni na yi furfura. Akwai lafazin da ya zo ake tambayarsa, aka ce, ya Rasulullahi, wani ɓangare ne na suratu Hud? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, ya ce fastaqim kama umirt, manufa ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Kuma yadda aka umarci mutum, kamar yadda zai zo mana a cikin hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mana bayani, idan Ubangiji ya ce yi, to ya zamanto ka cika wannan yin gaba ɗaya. Idan ya ce bari, ka cika wannan barin gaba ɗaya. To ka yi kuma wannan a matsayinka na ɗan adam da aka ɗabi'antar da kai da kuskure, wanda darajarka in kai ba ulul azmi ba ne, ba za ka yi darajar Annabi Adam alaihi salam ba. To Annabi Adam alaihi salam umarni ɗaya aka bashi, umarni ɗaya aka hana shi a cikin aljanna, amma ya aikata. Kuma Annabi Adam ya ga daɗin aljanna, ya wato san yadda mala'iku aka nesanta wani saboda shi, aka ce mar shiga aljanna, kuma ya shiga aljanna, duk abin da yake buƙata bai rasa ba aljanna. Amma wannan wala taqraba hadhihi shajara aka ce mar, iya wannan umarnin guda ɗaya. Amma Annabi Adam alaihi salam wannan jarrabawar bai ci ba. Wala kad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma, ba mu same shi da azma ba. To kuma wannan shine bi 'ya'yan adam gaba ɗaya, dukkanmu 'yan adam ne, kuma wannan ɗabi'ar mu ce ta mu manta, ta mu yi kuskure. Ya zama manzon Allah ya gama mu gaba ɗaya, ya ce kullu bani adama khata'un, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. To kuma Ubangiji ya ce maka fastaqim kama umirta, kamar yadda aka umarce ka, ka tsaya kyam, ka miƙe akan wannan, karka karkace, kuma ya zamanto ka iya yi. Kaga wannan ba abu ne wato mai sauƙin gaske ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tuna wannan ayar, wannan ayar sai ta tsorata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tunanin cewa yayi ko bai yi ba, ya cika ko bai cika ba. Wannan damuwar cewa watakila zai iya samun ɗan kuskure ko yaya tsakaninsa da Allah, wannan sai ya sa shi furfura. Kuma wannan mutum ba zai gane ba sai idan mutum ya san kusacin, wato idan ya kwatanta kansa ko ya san alaƙarsa da wani wanda yake babba ne kuma yana ƙaddara shi, yana ganin girmansa, ya yi tunanin cewa yau zai iya yi mar kuskure, kuskuren da za a yi wa, wato ukuba da za a yi wanda yake kusa, makusanci, ba daidai yake da ukubar da za ka yi wa na nesa ba. To wasan Allah yana tuna wannan kan cewa shine ƙololuwa, da a ce za a samu wani kuskure ko kaɗan, to da wannan zai zamanto wato Wato ba kaɗan ba. Kuma ɗau Annabi Nuhu alaihi salam. Ai mun ga Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi, ko? Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi. Kuma ulul azmi ɗin nan shekara 950 ba wasa ba ne yana yin da'awa. To amma Annabi Nuhu, mu duba mu ga cewa da Ubangiji ya ce masa zai tserar da iyalansa, zai tserar da iyalansa, amma ya zamanto ɗansa guda ɗaya ba tseratar da shi ba. Annabi Nuhu sai tambayi Ubangiji, inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Kaga ba munana ladabi, babu komai a nan. Ɗana dai yana daga cikin iyalaina, kuma alƙawarin da kai mun zaka cetar da 'ya'yana gaskiya ne. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala sai da yi markashedi akan wannan, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tasalni. Ubangiji ya ce ka kiyaye ni, kakka sake min tambayar abin da baka sani ba, kuma na yi maka kashedi kar ka zamanto cikin wawaye. Kaga da ladabi yayi tambayar, kuma alƙawarin Allah ne zai cetar da iyalansa, to sai zamanto ba a cetar ba, amma Ubangiji sai mar wannan kashedin saboda me? Saboda kusacinsa. To ina kuma ga kusacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake gaya masa a cikin suratul Isra, yake cewa ka kusa tarkanu ilaihim shay'an qalila, ka karkata zuwa gare su ɗan kaɗan. To kuma da ka yi haka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji yake gaya idan la azaqnaka dhifal hayati wa dhifal mamati thumma la tajid laka alaina nasira. Ninki ninkin ba ninkin azaba a rayuwa, ninki ba ninkin azaba a mutuwa. Sannan ba ka samu wani wanda zai taimake. To manzo Allah ya rinka tuna wannan, wanda shi ya san girman wannan umarni, ya san wato girman wannan al'amarin. Wanda bai san girman al'amarin ba ne sai ya ga cewa ai ba komai ba ne. Kamar yadda aka kwatanta mana cewa munafiki idan yayi laifi sai rinka ganin kamar wani dan kuda ne ya sauka a hancinsa kawai haka sai kudan ya tashi. Amma mumini sai rinka ganin kamar wani gingime man dutse ne zai faɗo kansa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma aula da duk waɗannan abubuwa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce mar ka tsaya, ba za mu yi maganar istiqama. Da Ubangiji subhanahu wata'ala bayan yayi bayanin istiqama sai kuma yi mana bayanin wato ladan ko kuma fa'idar wanda ya zamanto ya istiqama. Ubangiji yake cewa innal ladhina qalu, wanda suka ce rabbuna Allahu, Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka miƙe kyam akan wannan imani da Allah, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sauko musu. Allah ta khafu, kada ku ji tsoron wani abu, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki. Malamai suke cewa alkhawfu lima yustaqbal, abin da zaka tinkara a gaba shi ake sifanta shi da khawf, kana jin tsoron me zai same ka a gaba. Wal huznu, bakin ciki kuma abin da ya zamanto ya gabata, ka rinka damuwa kana shiga cikin bakin ciki. Ma'ana waɗannan abubuwan guda biyu matuƙar mutum ya yi imani da Allah ya yi istiƙama ba zai haɗu da su ba, ba zai haɗu da su ba. Ai kaga shi yasa kuma wannan mala'iku kaga cewa duk lokacin da ya zamanto zaka koma ga Allah, shi kuma Ubangiji zai turo maka mala'iku. Idan zaka tuna Allah, Ubangiji kuma zai sa mala'iku su tuna, zai zamanto ya sanar da su kai dan su san ka, ya zamanto ba su manta da kai ba. Manzo Allah ya gaya mana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, idan ya zamanto mutane suka taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, mun fa masallaci kuwa, suna karanta alkur'ani suna mudarasarsa, mala'iku za su kewaye su, Ubangiji zai turo musu sakina, nutsuwa za ta saukan musu, rahama za ta same su, kuma Ubangiji zai rinka ambatansu ɗaya bayan ɗaya, kowa a ce wane ɗan wane, wane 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 wane, mala'iku gaba ɗaya, sai mutum ya zamanto sananne a wajen mala'iku. To wannan kaga shi yasa ma Ubangiji yake faɗa, ya ce wa man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi. Idan ka ambaci Ubangiji a zuciyarka, to Ubangiji ma zai ambace ka. Idan kuma ka ambace shi a cikin taro, to Ubangiji zai ambace ka a cikin taron da ya fi taronka. Kuma duk waɗannan taron sai sun san ka, sun riƙe ka.
To kuma wannan sakayyar, wannan riƙewar ita ce ba za ka zamanto wani abu na tsoro ya same ka. Saboda abin da zai tunkaro kama mala'ikun nan za su yi ƙoƙari su kawo maka agaji. Mun karanta kissar Annabi Yunus ibn Matta lokacin da ya fada cikin duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, amma mala'iku suke cewa ya Allah ba mu dama mu 'yantar da shi. Annabi Ibrahim alaihi salam an jefa, za a an yi majaujawa, za a jefa cikin wuta, mala'iku suka rinka zuwa. Me kake so mu yi maka? Mu zuba ruwa, mu zuba duwatsu, mu yi waye? Annabi Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito daga Ta'ifa, shi ma a cikin irin wannan yanayin mala'iku suka zo suke cewa kana son mu haɗe duwatsun ne ma gaba ɗaya, mu murkushe su gaba ɗaya babu su, ko wani abu makamancin haka. To wannan ka'idar la khawf kenan, abinda mutum zai tunkara ba zai ji tsoro ba, wala yahzan, abinda kuma zai zamanto ya gabata ba zai zamanto yana damuwa a ciki ba. To kuma wannan abubuwan yakan faru ne, abubuwa malamai, waɗansu malaman sun fassara shi da fassara guda biyu. Alkhawf, idan mutum zai bar duniya, akwai wata damuwa da take zuwan masa, shine damuwar abin da zai bari. Saboda zai bar duniya, zai bar 'ya'yansa, kila zai bar matansa, zai bar iyayensa. Waɗansu kan shiga tashin hankali ba ƙarami ba yayin da suka tabbatar cewa gashi za su rabu, kuma waye zai kula musu da su. Mutum ya waiga ya kalla gaba ɗaya ga babu wani wanda zai kula mar da su. Ko kuma ya zamanto ga misali 'ya'yansa ne, amma yana tunanin akwai waɗansu 'ya'yan da ya fi tausayi, waɗanda su ne koma baya ko su ne ƙanana, ya san za su tozarta. To wannan tsoron mala'iku za su zo su ce mar kakka ji tsoron komai. Ai ba mu manta da kissan nan ta waɗannan yaran guda biyu wanda Ubangiji ya gaya mana a cikin Suratul Kahfi ba. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina. Kaga mahaifinsu dole yana jin, me yasa ya binne? Ai yana jin tsoron kar a cinye ne, da zai iya zuwa ya ba wani, amma yana jin tsoro ya je binne yaran nan, ya za a san da wannan kuɗin. Amma Ubangiji sai ya zamanto ya ɗaukan mara alkawarin cewa kar ya ji wannan tsoron, zai kula masa da su. To wannan suka ce wani mutane idan za su mutu sukan ji tsoron 'ya'yansu, kuma wannan ba tun a jahiliya haka ne. Ɗaya daga cikin abin nan ɗin jahiliya yana faɗa lokacin da mutuwa ta zo masa, walaqad haristu bi an udafi'a anhum wa idha almaniyatu aqbalat la tudfa'u. Da ina ta dakon cewa zan yi ƙoƙari in kare 'ya'yana, in ba su kariya, in ba su abin da ya kamata, kamar yanzu yadda ake faɗa, in ba su ilimi mai kyau, in tabbatar sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Idal maniyatu aqbalat la tudfa'u. Amma idan mutuwa ta zo maka kai ba kai saka tun ka kore ta ba. Wa idal maniyatu anshabat azfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta kafa maka wato faratanta a jikinka, sai ga duk waɗansu layu da wani saddabaru ko na likitoci na kowa ba su amfani, ana kallo haka za a haƙura a bar mutum ya tafi. To saboda haka wannan aka ce huznin na waɗanda suke jin tsoron cewa idan sun mutu ya 'ya'yansu za su kasance, abin nan hauf kenan. Alhuzn kuma mutum yana tunanin yaya zai gamu da Allah. Dan lokacin da mutum zai mutu, sa'atul maut, mutuwa da mutum yake gani lokacin da mutum zai mutu, 'yan wannan daƙiƙoƙin sai an yi mar ruwainin ɗin rayuwarsa gaba ɗaya. Gaba ɗayan rayuwarka sai an yi maka wannan, wato yanda za a sa speed sai mutum ya gani daga farko zuwa ƙarshe. To daga nan shi kansa ya san zai iya wa kansa hisabi. To a wannan lokacin ne da yawa sai mutane su zai zamanto mutum ya shiga cikin tashin hankali. Idan mutum ya zamanto yana da istiƙama, yana da imani, to a lokacin zai ga abubuwa masu kyau da yawa wanda Ubangiji zai rinjayar masa akan waɗancan marasa kyau da zai gani wanda zai ji tsoro. To daga nan sai ga cewa lallai Ubangijin nan da yake ƙauna yake so shi zai tunkara. Amma idan mutum ya zamanto akasin haka ne, to Ubangiji kuma sai ya nuna mana wannan akasin wannan. Daga nan ne waɗanda za su yi rabbir ji'un, Allah a dawo da ni. Yana cewa mala'iku ku gaya Ubangiji ya dada ni, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Malamai suka fassara salihan shine ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, iya wannan ma ya faɗa.
Saboda haka wannan babin huzn kenan. Wanda ya istiqama ya zamanto yana da wannan sakayyar fa'idar da zai so. To ba ma wannan ba, idan ya zamanto yayi sai a ce mar wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Da yi mar albishir, a ce muna yi maka albishir da aljannar da aka alkawarta maka, domin zai ga aljannarsa, zai ga aljannarsa, ga aljannar, ga kuma abin da Ubangiji ya mar tanadi. To sai ga cewa wani yana lokacin da zai wafati yana cikin farin ciki. Yasa za mu ga cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu irin waɗannan abubuwan. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, a ranar da za a kashe shi, sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai yake ce masa, aftir indana, kai buɗe baki a wajenmu. Saboda Sayyidina Uthman an san shi da yawan azumi, yawan abin. Kuma haka aka kashe shi din yana karatun Alkur'ani, yana da azumi a bakinsa. To kaga wannan ba daidai yake da misali wanda zai zamanto ya firgita, ya tsorata, yana ta buge-buge an rufe shi. Sannan muka duba Bilal ibn Abi Rabah, lokacin da matarsa Hind hankalinta ya tashi, tana ganin cewa lalle mutuwa zai, shi kuma yana cikin farin ciki da annashawa, yana gadan alqal ahibba Muhammadan wa sahaba, gobe zan haɗu da masoyana Annabi Muhammadu da sahabbansa. Shi murna yake lokacin da ita kuma hankalinta a tashi yake da ragowar mutane. To shi yasa waɗansu za ga cewa Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan. Akwai da yawa a irin wannan zamanin za ga waɗansu lokacin da za su mutu ɗin, za ga cewa akwai wani za ga cewa ya zo yana gaya masa, sai ga cewa kamar abin nan. Ce jiya wannan wani taro aka yi ana wanda yake ba mu labarin haka dab da zai rasu kwana biyu. Ce aka zo aka yi taro a gidan nan, wai me aka yi ne haka na ga mutane sun cika gidan nan, ana ta zuwa ana ta murna, wai taron me aka yi ne? Sai ce mara ai babu wani taro da aka yi kuma ba wanda ya zo. Sai ce a haba kakkume da ni, jiya yadda gidan nan ya cika aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza, kuma ba abin da aka yi. A iya wanda misali mu mutane muka gani ba abin da aka yi, amma shi ya ga abin da ya gani. Shi kenan kwana washe gari sai bar garin. Taƙila an yi mar taron ya zamanto cikin farin ciki ne. Ya ga mutane, ya ce mutane sun cika, ana ta kaza ana ta kaza ana ta kuma kamar biki ake a gida. Taƙila bikin karɓarsa ne. To irin waɗannan su ne mutum za a ga cewa an yi mar albishir da aljannar da aka alkawarta mar. To kuma sannan Ubangiji subhanahu wataala dalilin da ya sa kai waccan fassarar kenan na cewa kula da ‘ya'ya da abin da mutum ya bari a duniya, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibinta al'amarinku. Mun fa za mu jibinci al'amarinku a rayuwar wannan duniyar, wa fil akhirah, haka ma a lahira za mu jibinci al'amarinku. Kuma farkon lahira shine barzahu, barzahu shine kabari. Idan Ubangiji subhanahu wataala bai shiga lamarin mutum ba, tambaya mafi saukin nan da mutum yake ganin cewa zai iya ansawa sai ya rikirkice, shine man rabbuka, ma dinuka, man hadha ar-rajul alladhi ursila ilaykum, menene addininka, waye Ubangijinka? Aga tambaya ce mai sauƙi, an kama wanda yake zuwa yana karanta mukarrarar tauhidi ya sani rabbi Allahu alladhi khalaqani. To amma ya zamanto mutum Allah ya bashi sabati, to kuma wannan Ubangiji shi ya zo. To saboda haka shine yake cewa nahnu awliya'ukum, mu za mu jibinci lamarin ku, mu ba ku sabati. An ruwaito daga cikin athar cewa Sayyidina Umar radiyallahu lokacin da aka ce za a yi ma waɗannan tambayoyin, ya ce ina cikin hayyaci na za a tambaye ni ko kuma a ce kana cikin hayyacinka? Sai ce kuwa za a yi mamaki kuwa, za a yi mamaki kuwa, saboda man rabbuka ma dinuka man hadha rajul alladhi ursila fikum, wannan mutumin da aka aiko muku waye shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina cikin hayyaci na yi wannan tambayar ma wani abu ya faru. Amma ka tuna girman mala'iku, ka tuna kamannin mala'iku, ka tuna wato kafin a kawo ka wannan kabarin abubuwan da ruhin mutum ya gani na tashin hankali, na rikirkicewa. Mutum kaga rikirkicewa sai ta karu. To amma idan Allah ya so sai ba shi sabati. Shi yasa a kabari ba wannan surutai da waye da muke zuwa mu yi ba, ko kuma mu yi wa kanmu addu'a bayan mun je kabari.
Dan idan an je yawanci binne wanda ya tafi, wanda aka kai shi makabarta, maimakon mu yi mara addu'a kanmu muke wa addu'a. Ba mai mara addu'a. Mutum ya gama, to kaza kaza abin nan kaza, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, ko kuma a shagalta da yi wa wai wanda aka yi wa rasuwar addu'a. Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara juriya, Allah ya to ya haɗa kawunan ku. A makabartar shi wannan yana kallon mu yana ce mana cewa ku yi min abin da manzon Allah ya ce yi. Abin nan, istaghfiru li akhikum, ka nema mar gafara, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afi. Kana ta maimaitawa saboda ko Allah zai karɓi ɗaya daga cikin wanda ka faɗa. Wa thabbithu, sabati yake nema saboda zai rikirkici. Duk ba mu yi mar ba. Kuma mun zo mun gama lokaci mu karanta kul wallahu kanmu ne da iyayenmu kaza da ai ba fara maganar alkautsara ba tukuna. Balle mu karanta mar inna ɗaya naka. Muna maganar sabati ne a lokacin ana tambayar sa ba. Shi yana mana kururuwa yana cewa ba ku san abin da yake faruwa ba ne, mu kuma muna wani abu daban. Gaskiya idan an je kabari ya kamata a canza wannan al'adar. Allah ya kamata a canza. Don wani lokaci sai ka cewa in dai waɗannan haka za a zo a yi min bayan na mutu, ce wallahi na yafi. Ko mutum ɗaya ne zo yi maka wannan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu inda su'al, wataƙila Allah ya karɓa ya fi maka. Amma an zo an shagalta da wani abu. Ba kwa ganin cewa rijista ma ake yi a lokacin da aka je makabarta, bari mu je mu gaisa saboda abin nan gara abin nan. Shi wanda aka yi rijista, me rijista shine wani lokaci ba ka iya koma wajen jana'izar ba ka iya kaza, amma dai ya ganka. Amma nan me ba rijista ba. Mamacin shine yafi muhimmanci, ba wanda yake rayuwa, wanda yake rayuwa da sauransa. To wannan shine wato wilayar da Ubangiji zai ba wa mutum a matakin farko, shine matakin barzahu. To sannan in an yi tashin kuma alkiyama, Ubangiji zai zamanto majibincin lamarinsa. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Sannan aljanna duk abin da kuke sha'awa zukatanku suke so za a ba ku su. Duk abin da zuciyarka take sha'awa za a baka. Walakum fiha ma tad'un. Abin da ya zamanto kuke wato neman sa za ku kira a ba ku shi, naku ne. Ba ku buƙatar wai ku nemi izini ko wani abu. Nuzulan min ghafurir rahim, wato masauki ne na girmamawa daga ubangijin nan mai yawan gafara, ubangijin nan mai yawan jin kai. To kaga wannan kadai ya isa ya sanya mutum ya zamanto ya samar da ya samu istiqama, manufa ya tsaya ya dage akai. Faqala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, kuma suka yi istiqama, manufa suka tsaya tutar kyam, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kamar yadda aka faɗa a wancan, Allah ta khafu wala tahzanu, ba tsoro sam sam. Wannan ya zo akan nakira fi siyaqin nafi, duk nau'in tsoro ɗauke musu shi, ba su da shi. Duk nau'in ƙuntata da baƙin ciki da damuwa ba su da shi, ba su same shi ba a duniya da kuma lokacin da za su je lahira. Ula'ika ashabul jannati khalidina fiha, waɗannan kuma su ne ma'abota shiga aljanna, za su dawwama a ciki, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Idan mutum yana son wato da hadisai, mu fara da hadisi na farko tukuna kafin mu yi bayanin yadda sahabbai suka nuna mana wannan abin a aikace. Wani abi amrin wa qila abi amrata Sufyan ibn Abdullahi qala qultu ya Rasulallahi qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak qala qul amantu billahi thumma istaqim, rawahu Muslim. Wannan hadithin na Abu Amr ko Abu Amra, Abu Amra, Abu Amr namiji ko Abu Amra mace, Amra sunan mace. Sufyan ibn Abdullah, ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu, qala ya ce qultu, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai nace da shi ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, qulli fil Islami qawlan, ka gaya min dunkulalliyar magana akan musulunci, la as'alu anhu ahadan ghayraka, Idan na tambaye ka ka ban wannan ansar, shikenan na gama fahimtar musulunci, ba zan ƙara tambayar wani ba bayan ka. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, qul, ka faɗa, ka ce amantu billahi, na yi imani da Allah, thumma istaqim, sannan ka tsaya kyam akan wannan abin da ka faɗa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya faɗa, ya ruwaito. Wannan da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, qul li fil islam qawlan la asalu anhu ahadan ghayrak. Wannan ga yana nuna mana cewa muhimmancin mutum ya zo ya tambayi saboda ya dunkulallen abu wani fa wanda tana iya yiwuwa ba yawan zuwa bai ba. Shi yasa wannan sahabin za ga cewa baka san shi da yawa ba. Shi yasa Imam Nawawi a ka'idarsa kaga dukkan sahabi da ya zo fitowar farko yakan yi mata tarjama. To amma nan da yake ba mashhuri bane sosai a cikin sahabbai, kaga bai mar wannan tarjamar da yake yi wa ragowar sahabbai ba. To idan ya zamanto baka da lokaci, to yi ƙoƙari ka san wato jawami'ul umur, abin da suke dunkulallu ka wuce. Domin idan ka ce komai za ka iya sanin ɗaiɗaiku sannan ka fahimci addini, to za ka daɗe kuma baka da wannan lokacin. To kuma wannan za ga ɗabi'a ce ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa Imam Ibn Tha'laba. Imam Ibn Tha'laba yana zaune ne a can ɓangaren Najd, nisa, ba zai iya zuwa wajen manzon Allah ba saboda yawan fashi, 'yan tare hanya, 'yan waye. To ya samo ya kubuto bayan ya samu labarin cewa Allah ya aiko wani annabi. Manzan Allah kuma ya aika musu da wato manzansa, ya je ba su labari. Shi kuma sai ya ji cewa zuciyar suna son tabbatar da wannan abin, sai ya zo wajen manzan Allah. Ya zo ya ajiye ta abin nan raƙuminsa, ya ɗaure raƙuminsa, ya shigo majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka iya gane manzan Allah, bambance manzan Allah da ragowar sahabbansa ba. Ya ce, man minkum Ibnu Abdul Muttalib, waye a cikin ku wannan ɗaga Abdul Muttalib ɗin? Saboda su Larabawa jika wato kaka akan iya cewa wannan kakan nasa shine uba misali. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne. Sai ya ce to ɗan saƙonka ya zo mana, ya ce mana cewa Allah ne ya aiko ka, ina haɗa ka da Allah, yanzu ka tabbatar Allah ne ya aiko ka? Allahu arsalak. Wanda Allah ya ce ƙwarai kuwa Allah ne ya aiko ka. Ya yadda da wannan. Ya ce wannan ɗan aiken naka ya zo ya ce mana za mu yi salloli guda biyar. Allah ne ya aiko ka? Ya ce mu yi salloli guda biyar. Manzo Allah ya ce Allah ne ya aiko. Ya ce sannan ya ce mana wai za mu yi azumi na watan Ramadan. Ina haɗa ka da Allah, Allah ne ya aiko ka? Ya ce ka faɗi wannan. Ya ce Allah ne ya aiko ni. Ya ce mana zakka, Allah ne ya aiko ka? Ya ce Allah ne ya aiko ni. Mutumin nan ya juya sai ya ce ba zan ƙara tambayar wani akan wani abu kuma bayan haka ba, ba zan ƙara akan haka ba, ba zan rage ba. Ya ɗaura ƙumin sai ya juya. Manzon Allah yake cewa aflaha in sadaka, ya sha in dai wannan abin da ya faɗa da gaske yake. Me ma'anar da gaske yake? Ya samu istiqama, manufa ya tsaya a kansu. To kaga ya zo ya tambayi dunkulallen abu saboda yana nesa, dama kwato hanya ya kamar yadda ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai barayin Mudar, ba za mu iya yawan zuwa wajen ka ba, ka gaya mana wani abu a dunkule. Manzon Allah ya gaya musu wannan, shikenan sai ya koma. Haka wafdu Abdul Qais lokacin da su ma suka zo sai suka tambayi manzon Allah wani abu dunkulalle. Saboda haka wannan yana daga cikin hikima, idan ka ga baka da lokaci da yi ƙoƙarin ka san usul, dunkulallun abubuwa, kakka tafi yawo. Dan ka tafi yawon nan a matsayin baka da lokaci, to ƙoƙarin burgewa kake ko ƙoƙarin kai ma a ce ka sani. To amma san abin da ya zai amfane ka, raguwar kuma wanda baka iya wa ƙyale su. Aga wani da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya mar ya Rasulullahi inni la uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'adh. Wannan ba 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 da kake, yana nufin karatun Alkur'ani da manzon Allah yake da zike, yace ba ni ba zan iya ba, ko yadda Mu'az ɗin nan da ka aika mana yake yin wannan abubuwan ba zan iya ba, amma ni dai ina son aljanna kuma ina jin tsoron wuta. Wanda Allah ya ce ai haula hanu dandin, ai mu ma din da kaji muna maimaita wannan wutar ce ba ma son mu shiga, kuma aljanna muke so mu shiga. Shikenan. Saboda haka shi aka koya mar dunkulan tafi.
Saboda haka wannan yana da muhimmanci sosai a cikin addinin mutum. Ba kamar wannan zamanin ba. Wannan zamanin ya koya mana cewa komai wai kai sai ka sani. Shi yasa tun da safe in ka zo ka rinka scrolling kenan, ka duba wannan, ka samu, ka san wannan labarin, ka san wannan abun, sabon abu ya fito a addini, ka saurari wannan, ka saurari wannan, ba za ka iya ba, ba za ka riƙe ba. Imamu Zuhri yana faɗa, man talaba ilma jumla fatahu jumla. Wanda ya nemi ilimi ya to ya karumo da yawa, to gaba ɗayan abin ma sai ya tafi mar, ba zai iya riƙe komai ba. Saboda haka ka riƙe abin da ka ga cewa ya fi maka muhimmanci, ragowar ka ƙyale waɗanda ya zamanto aikinsu. To wannan yana daga ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul, ka ce, wal qawlu kuma kamar yadda muka faɗa abu biyu ne, akwai qaulul qalbi, akwai qaulul lisani. Furtawa da za ka yi da baki, akwai furtawa da za ka yi da zuci. Furtawar zuci ƙudircewa ne, furtawar baki faɗa ne, waɗansu ji don kar a yi maka hukuncin waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka waɗannan guda biyun sun zo. Lokacin da ka ce amantu billahi da baki amma zuciyarka ba da yi imani ba, munafiki ne wannan mutum. Yayin da kuma ka faɗa a cikin zuciyarka, manufa ka yarda a zuciyarka amma baka faɗa ba da bakinka, to ɗayan biyu ne. Idan ya zamanto ka ki faɗa ne ko baka samu damar faɗa ba, wannan za a iya maka uzuri, amma hukunci in ya tashi hukuncin wanda ba musulmi za a yi maka ba. Amma idan ya zamanto ka yi imani amma kana jin cewa ba za ka iya furta ba, ba ka so ka furta, to ai haka Fir'auna ma Allah ya gaya mana, wa jahadu biha wastaiqanatha anfusu zulman wa uluwa. Sun yi yaƙini a cikin zuciyarsu cewa eh ga Allah nan, amma ba za su furta ba, za su faɗa ba, saboda su ci gaba da barnar da suke kai. To kaga wannan yana da hatsari sosai. Saboda haka sai waɗannan ƙaulin guda biyu sun zo, ƙaulul qalbi da ƙaulul lisan. Mutum ya zamanto ya faɗa da bakinsa, sannan kuma zuciyarsa hai daidai da abin da ya faɗa da bakinsa. Me mutum zai ce? Amantu billahi, na yi imani da Allah. Kuma wannan fassarar waccan ayat ta gabata ne, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Fastaqim, sannan kuma ka tsaya kyam akan wannan. Idan za mu ɗau misalai da yawa akan wato istiqama akan wannan, za a ga cewa sabai da yawa sun buga mana waɗannan misalan. Mu ɗau misali saurayi na farko, ɗaya daga cikin samari na Makka, wanda sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu labarin manzon Allah ya bayyana sai ya yi imani. To kuma a Makka a lokacin babu wani saurayi da ya kai gatansa, babu. Ɗan gata ne wanda ci aka yi in ka zuba ruwa, ruwa baya zama a jikinsa sai ya dare ya wuce. Misali kamar irin a ce jikinsa ya yi bulbul ya abin nan ɗin nan, an ka zuba ruwa, ruwan sai dai ya gangare saboda daɗi da yake ci. Mahaifiyarsa duk abin da ka sani mafi daɗi shi take bashi. Tufafinsa in ka kalla in ya wuce a layi ka san ya wuce, saboda turarensa zai iya maka awoyi, an san ya wuce ta wannan. Kwatsam sai ya samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana imani da manzon Allah, sai mahaifiyarsa ta ce ko ka bar wannan sabon addinin da ka shiga, ko kuma in janye maka wannan abin. Ya ce ai sai dai ki janye. Sai ta janye, ta janye. Ta ce ma za ta daina cin abinci. Ya ce ko da me zai faru sai dai ki daina cin wannan abincin, ko da za ta kai ki mutu, amma ni ba zan bar wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama na yi imani da shi akai ba. Haka ya rayu a Makka sai da ya zamanto ran mutumin da ya saba jin daɗi kuma ya zamanto akasinsa, jikinsa sai da ya canza, ya tamushi, amma bai canza komai akan haka ba. Shi yasa ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yayi rayuwar wadata, sannan yayi rayuwar wahala. Saboda haka ya san ɓangarorin guda biyu. Lokacin da aka tura ambasadan farko zuwa Madina, sai manzon Allah ya zaɓe shi, saboda a can zai mu'amala da mutane guda biyu ne, akwai manya masu kuɗi da wadata da waye, ya iya wannan rayuwar tasu saboda yayi dai kuma tarar da waɗanda kuma ƙasa da shi, shi ma ya iya wannan rayuwar. Sannan gashi kuma saurayi ne, 'yan shekarunsa 20 da kaɗan, saurayi matashi, Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair haka ya tafi Madina, haka ya kira yawancin gidaje manya da suka musulunta a Madina ta hannunsa ne.
Da ya je shekarar da za a zo a yi bai'atul Aqaba thaniya, mutum 72 ne manya, wato ba wai ga magarba, mutum manya-manya daga 'yan Madina, mutum 72 a cikinsu da manya-manyan mutanen Madina. Haka aka yi. Lokacin da ya yi, Sa'ad ibn Ubada ya yi musulunta, Sa'ad ibn Mu'adh ya musulunta, Usaid ibn Hudayr ya musulunta. Su ne manya, kuma su ne in suka ce kaza, saboda suna musulunta gidaje ne suke musulunta ta hanyar Mus'ab ibn Umair. Haka yi wannan da'awar, ya zauna a manufa gida wanda zai zamanto ko a masaukin As'ad ibn Zurara, wanda shi ma yaro ne, misali za mu iya cewa saurayi a wannan lokacin, 'yan shekarun kaɗan 10. Haka ya sha wannan wahalar aka yi a yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud aka kashe shi. Dan ka san istiƙama da ya yi a kan cewa ba zai koma wancan baya ba, a yaƙin Uhud da aka kashe shi, mun san shahidai bayan ba za a yi musu wanka ba, ba za a zo wato da aka zo za a binne shi, idan aka ja rigarsa, manufa mayafin da za a rufe shi kamar likafa ne misali za ka faɗa, sai kafarsa ta fito, manufa ba zai iya rufe gaba ɗayan jikinsa ba. In aka ja aka rufe kafar, kansa sai ya fito, manufa kaɗan. Sai aka ce a ja a rufe kan kafan, kuma aka nemo ganye aka cika masa, aka yi bar duniya. Yasa da yawa daga cikin sahabbai suke fassara cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahbahu. Daga cikin su wato akwai mu'minai wanda suka gaskata Allah kan cewa mun yi imani kuma ba za mu canza ba akan wannan abu, muka samu istiqama. Mus'ab ibn Umair yana ciki. Minhum man qada nahbahu, akwai wanda bai samu sakamakon sa, bai ji daɗin duniyar ba kuma ya tafi. Minhum man yantazir, a cikin su kuma akwai wanda yake sauraron cewa ko wani abu zai faru. Wa ma baddalu tabdila, amma abin da suka yi wa Allah alƙawari a farko har ƙarshe suna nan akai, ba za mu canza ba. Yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake bayyana, yake cewa alamar cewa mutum ya fituna cikin addininsa, ya zamanto abin da da jiya a wajensa haramun ne da hujjoji, yau zai ce maka kai wannan haram ɗin kawai dai muna dai faɗa ne, da haram ne, zai zamanto ya canza gaba ɗaya, kuma yana da hujjoji a da, kuma yanzu ya zo ya ce maka ai sam yanzu ai ya canza ra'ayi. Suka ce alamar cewa mutum ya haɗu da fitina kenan, ya tashi daga kan istiqama kenan. Da istiqama ɗaya daga cikin abubuwan shine mutum ya zamanto ya yi imani da haka kuma akai yake. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda misali ne akan istiqama, a lokacin da aka zo misali Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan ya zama halifa, Sayyidina Umar ja ne. Musan a farare akwai wanda fari ne, akwai kuma wanda yake ja ne. Wani ba farinsa za a ga jaje-jaje yake yi kamar jini zai abin nan ɗinsa. Sayyidina Umar ja ne, amma lokacin da ya zama halifa aka zo Amul Ramada, lokacin da aka yi tsananin yunwa, sai da ya zamanto baki ne, duhu yayye baki. Shi yasa waɗansu suka subanta sai su ce baki ne, waɗansu suka subanta su ja ne, saboda wancan lokacin baya ko abin da ya zamanto da mai ma baya ci, sai dai ba wa musulmi su ci, saboda an shiga tsananin yunwa da waɗannan abubuwan. Sai a ce mar me yasa ba za ka yi kaza ba, ya kamata ka yi kaza, ka sassauta a kanka. Sai ya ce ina jin tsoron idan na canza wani abu ba zan riski abokan zamana guda biyu ba. Yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar, domin ba su samu wannan abin da aka samu a lokaci na ba, saboda haka ba zan canza ba. Ina jin tsoro idan ya zamanto na biye wannan abubuwan ba zan same su ba. Kaga shi yasa Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ɗansa, wanda shi ma ana buga misali da shi sosai, wanda kissoshinsa suna da yawa akan istiƙamarsa. Akan wannan istiƙamar za ga cewa sayyidina Abdullahi Ibn Umar har ma ya kasance abin nasa ma sai kai mamaki, duk inda manzon Allah in tsayawa yayi a waje, in tsayawa yayi a waje lokacin da aka tafi Makka yayi zango, to sayyidina Abdullahi Ibn Umar sai ya tsaya a wajen. Wani yana cewa wataƙila manzon Allah yayi wannan ne da wata hikima, sai ya tsaya yayi kaza, komai sai yayi sau da kafa yake bi. Yasa na Aisha radiyallahu anha take cewa wanda ya zamanto bai tashi daga kan abin da yake kai ba, in ta ba da misali sai ta ce Abdullahi dan Umar yana nan akan wannan al'amarin bai canza ba.
To istiqama shine mutum ya san daidai, wanda hadisai za su zo su ƙara yi mana bayani akai. Mutum ya sani kuma ya kintaci wannan daidai din kuma ya kafe akan wannan daidai din. To amma kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana ne a cikin suratul Fussilat, fastaqimu ilaihi wastaghfiru. Ka nemi istiqama amma ka nemi tuba, ka yi istighfari. Malamai suka ce abin da yasa aka ce ma ka yi istighfari saboda ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba ka ce wai ka samu istiqama ba ran da ka kauce, ba za ka iya ba. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaqimu walan tuhsu. Ku nemi hanyar istiqama, ku tsaya totar akan daidai, walan tuhsu, amma ku sani fa ba za ku iya wato kalkalewa ba, ba ku iya zamanto haka. Amma idan mutum yayi ya zamanto kamar muminan da Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta mana cikin suratul Araf, innal ladhina qalu innal ladhina amanu innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Wannan masu takawa kenan. To wannan shine istiqama, kuma shine abin da Annabi Adam yayi a cikin aljanna. Yana yi sai dawo istiqama. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatun fataba alayhi. To wannan shine abin da ake nufi da cewa thumma istaqim, ka tsaya. Amma yayin da yau mutum zai ɗau kaza, yau mutum zai ɗau kaza, yau mutum zai ɗau kaza, to zai ta yawo a cikin addininsa. Daga ƙarshe sai ga yayi nesa da abin da yake shine hakika. Kuma wani abin wato ban sha'awa ko abin da zai baka abin da wato akwai waɗanda da za ga cewa karatu bai yawaita ba shekaru da yawa na baya, za ga ɗan abin da suka sani kaɗan ne, amma wannan kaɗan ɗin ba sa tashi daga kansa. Kuma haka suka rayu, kuma haka suka bar duniya. Za ga cewa babu wani abu da zai taɓa su, babu wani abu da zai sa su tashi daga kan wannan abu. Kila iyakacinsu ahalari, muƙaddimar ahalarin nan ya riƙe kuma a kai yake, kuma ba zai tashi ba. Ba shi da wannan dogon karatun da ka iya, amma yana nan a kai kuma ba zai tashi ba. Shi yasa da yawa za ga cewa a da waɗanda suka yi istiƙama, iyaye da waɗansu, za ga cewa ya tsufa amma sai ya fita masallaci, ‘ya'yansa su yi ta rigima, su yi ta rigima, ana cewa baba ka zauna, yana cewa la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Kun san da gidajen yawanci masallacin makota ne, an ce sallar wanda yake makocin masallaci a gida sallarsa ba ta yi ba in bai zo masallaci ba. Hadisin bai inganta ba, amma su sun yarda da wannan. Aka cewa sai ya fita, ana rigima, za a ɗauke shi wani lokaci a kai shi, annan a dawo da shi, ɗan baya so, amma haka cewa zai yi, haka sai an yi. Wannan shine ma'anar istiqama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan a ciki. Hadisi na biyu, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaribu wa saddidu. Kurarrabu, kurarrabu. Qaribu wa saddidu wa'lamu annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi'amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. An karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qaribu, ku kusanta. Ba umarnin da aka baka kai ka kusanta, ka yi ƙoƙarin yi yanda yake ka kusanta. Wasaddidu, ku kintaci yin daidai, manufa abin da yake daidai ku yi shi. Wa'alamu, amma ku sani, sani na yaƙini kan cewa annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amalihi, babu wani da zai tsira ko ya sha a ranar alkiyama saboda aikinsa. Qalu, sai sahabbai suke cewa wala anta ya Rasulullah, har kai yanda kake yin nan ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ana, ya ce har ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahama daga gare shi, wa fadlin, da falala daga gare shi. Wal muqaraba wan fa qaribu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al qasdu shine kintatar tsaka-tsakiya, la ghuluwa fihi, Babu wuce iyaka a cikin abin da aka umarce ka, wala taqsir, kada kuma ka zamanto ka yi koma bayan yadda aka umarce ka. Wasadadu saddidu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ya ce al istiqamatu, shine mutum ya tsaya kyam, wal isabatu ya zamanto ya yi dace da daidai, ya yi dace da daidai. Wa ya taghammadani, ya lulluɓe ni, ya ce yulbisuni, wani ba ya lulluɓe ni, wa yasturuni, ya sitirta ni, ya rufa min asiri. Qala al ulama, malamai suke cewa ma'anar istiqama, abin da ake nufi da istiqama, di Imam Nawawi ya ce luzumu ta'atillahi, shine mutum ya luzumci yin biyayya ga Allah. Qalu, malamai kuma suka ce wa hiya min jawami'il kalim, suka ce in ka ce istiqama kalma ce da ta tattare komai da komai. Wa hiya nizamul umuri, shine tsari da ake bi akan al'amura. Wa billahi tawfiq, malam ya ce da datarwa na ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan hadisin da malam ya kawo mana, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda ya zo da lafuzza da yawa daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wannan a wani lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha ad-dina yusrun, wannan addinin yana da sauƙi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, babu wanda zai shishigi ya wuce iyaka a cikin wannan addinin, an fa ya ɗauke shi da zafi, illa ghalabahu, addinin sai ya rinjaye a kansa, manufa sai ya daina, sai ya zo ya bar wannan abin. Wato wanda aka umarce shi ma sai ya zo ya daina. Sai ya ce fasaddidu, ku kintaci daidai, wa qaribu, ku kusanta, wa abshiru, idan kun yi iyayenku ku sa wa zuciyarku farin ciki cewa Allah ya sa da Allah zai karɓa, saboda Allah ba aikin yake karɓa yake duba ba, zuciyarku yake kallo. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan shiryarwar. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana abubuwan nan guda biyu, manufa qaribu, ku kusanta, kakka wuce iyaka. Kuma yawanci da aka samu fanɗarewa a addini, waɗansu suka zamanto sun kauce, za a ga cewa sun yi guluwi ne, manufa sun wuce iyaka tun daga lokacin farko. Al-khawarij, khawarijawa wanda suka fito har suka kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wanda suka balle suke ganin cewa ba daidai ake ba, kuma ana ba abin tsarin Allah. Ai khawarijawa wuce iyaka suka yi. Kuma wannan wuce iyakar ba wanda yake kokwanton cewa za ka je da daddare ka tadda su yanda ka san wato kukan zuma ruwu, saboda karatun Alkur'ani ba sa sassauta wajen karatun Alkur'ani. Ka duba goshinsu saboda yawan sujjada wajen, sai ka ce irin wajen durƙuso, wajen wato gwiwar durƙusar raƙumi, saboda yawan sujjada da suke. Amma sai suka wuce iyaka a fahimtar, suka wuce iyaka akan cewa kowa sai ya zama haka. Daga nan suke cewa in ma mutum ya aikata kabira, manufa in mutum ya yi saɓo sau ɗaya, to zai shiga wuta kuma zai dawwama a wuta. Khalidu mukhalladan finnar. Mutum ya yi sata, to wannan zai dawwama. In mutum ya zamanto ya yi zina ko sau ɗaya ne, to zai dawwama a wuta. Ya za ka ce murtakibul kabira finnar, wanda ya aikata babban zunubi to yana cikin wuta kuma khalidan mukhalladan. To daga nan kuma sai suka halatta wa kansu cewa wannan da ya aikata babban zunubi, inda ya zamanto kafiri, to jininsa ya halatta. To daga nan suka rinka karkashe musulmi. Har Sayyidina Ali ibn Abi Talib suka ce ai ya karɓi hukuncin mutane, saboda an sa tsakanin Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As ai sulhu. Suka ce to ai tun da ya karɓa, kuma Allah ya ce inil hukmu illa lillah, ai hukunci kawai Allah ne zai yi, kai kuma ka karɓi hukuncin wato mazaje. Sai suka je suka kashe Sayyidina Ali. Daga nan suka rinka karkashe musulmi. Kuma irin wannan har yanzu wannan tunanin shine ya ta zuwa, ya ta zuwa, ya ta zuwa, waɗansu musulmin suka zamanto suna yin imani da shi. To wannan huluwi kenan, wuce iyaka kenan. A komai kuma za ga waɗansu na iya wuce iyaka lokacin yanayin sallah ne, yanayin misali yanayin ibadar su ne, yanayin waɗansu abubuwan, har mutum ya kai kan cewa ba zai iya ba. To idan ko mutum ya kai sai ya zo ya juya. Akwai a wannan zamanin za a ga cewa akwai waɗanda suka ɗau wani nau'i na aƙida, za a ga cewa daga baya sun bar wannan aƙidar. Da yanzu daga 80s zuwa waye akwai wanda aka san sun yi gwagwarmaya. Yanzu in ka gansu aka ce maka da can masu riko da addini ne, sai ka rinka cewa wannan ɗin, saboda gaba ɗaya ba abin da ya haɗa su ma da addinin.
Idan aka yi musu magana addini sai ga suna yi wa addini izgilanci. To wannan saboda mutum ya zamanto manzo abin da manzo Allah ya ce walan yushadda dina ahadun, ya wuce iyaka. In kai mar wannan abun to addini zai galaba akan mutum. Kuma suna nan har yanzu. To saboda haka abin da ake nufi kenan, mutum bai guluwi ba kuma bai taksiri ba, manufa bai zamanto yana tauyewa ba. To idan mutum ya tsaya tsaka-tsakiya a cikin waɗannan abubuwa, wanda kuma wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna, mutum ya tsaya tsaka-tsakiya, kar mutum ya wuce iyaka sai ya shiga irin khawarij, kar kuma mutum ya gaza sai ya shiga cikin murji'a da waye, zamanto baya ibada, ya ce ai komai ma an yi ba komai, zai wuce. To kuma wannan da'awar ma za ga ita ma tana yawaita yanzu. Daga nan ne waɗanda za su fake masu ce maka ba kabarin ku ɗaya ba, kakka dame su, ka bar su yi abinsu, ai Allah gafurur rahimun, ai ba kai kake raba rahamar ba. In za ka yi wa mutum nasiha kenan. To wannan shi kuma taksir ne, saboda mutum bai san abin da zai faɗa ba, kamar yadda za mu karanta nan gaba, cewa mutum bai san abin da zai kai shi wuta ba. A ba wata mata ce kawai ta ɗaure mage ba, mage bata bata abinci ba, Ubangiji ya sa ta a wuta. Ga wanda zai tunanin cewa mage ta kai wannan darajar a wajen Allah. Kamar yadda kuma wani aiki ɗan ƙanƙani, kare aka shayar da shi ruwa, Ubangiji yake cewa ya gofar, ya gode mata kuma ya gafarta mata. Saboda haka mutum bai san aikin da zai kai shi wuta, bai san aikin da zai kai shi aljanna. Saboda haka ba a rena waɗannan abubuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa haka, manufa wasaddidu, kintaci daidai, manufa ka yi ƙoƙarin ka san wannan za ka yi ko ba za ka yi ba. Na farko, halal da haram waɗannan ba su da matsala. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, kan wani ya yi maka kanikanci. Halal halal a bayyana halal take, haram haram a bayyana haram take. To amma akwai abubuwa masu rikirkitarwa a ciki. Idan ka ji ana kama kama ɗin nan, ka yi ƙoƙari fa mani taqa shubuhat, shubuha nisanci shubuha, nisanci shubuha, abin da ya zamanto akwai wato kaulani a cikin waɗannan abubuwan. Anya kaza ne, anya kaza ɗin nan ne, in za ka iya ka bari, ka hutar da kanka. Istabra li dinihi wa irdihi, ka kuɓuta addininka, ka kuɓuta da mutuncinka. Kuma waqa fi shubuhat, wanda kuma ya fada a cikin wannan kaulani din, waqa fil harami, mutum ya fada cikin haram. Saboda haka mutum yayi ƙoƙarin ya kauce waɗannan abubuwan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana wata ka'ida guda ɗaya. Ka'idar wato kar mutum ya rinka ganin cewa kai ai na yi wa Allah kaza, ai dole ma Allah ya sana aljanna. Babu wannan. Saboda in akwai da wanda zai iya buga ƙirji ya ce aikinsa zai shigar da shi aljanna, manzon Allah ne. Manzon Allah yake cewa sai dai rahamar Allah. Saboda idan aka tsayar da kai kadai aka baka, aka ce to bari a ƙirga tsakanin ni'ima da Allah ya yi maka, wala tusaluna yawma idhin anin na'im, ko za a tambaye mu wannan ni'imar, to bari mu auna ni'imar da muka yi maka da kuma aikin da kai. Idan ni'imar ka iya biyan wannan ni'imar, sai mu shigar da kai aljanna. Idan aikinka bai iya biyan wannan ni'imar ba, a shigar da kai wuta. Sai Allah ya baka, aka fara yi ma lissafi. Misali bari mu ɗau mafi kusa kusa, lafiya. Inda ba ka iya ibada ba sai kana da lafiya ko? A ƙirga maka lafiya. Kuma a lafiyar ma yanzu bari mu ɗau misali guda ɗaya, lafiyar iska da numfashi. Ko kuma mutum ya ɗauka kamar yadda wannan halifan yake, wani ya zo ya same shi, ɗaya daga cikin malamai, yake mar bayanin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mar, wanda da yawa saboda Allah ya hore mana wannan ba ma sanin wannan ni'imar. Ya ce ya halifa, yanzu kana ganin cewa wannan mulkin da kake da shi, idan Allah ya kaddara cewa ya tsayar maka da bawali, bawalinka ya ki fitowa gaba ɗaya, aka riƙe maka, aka yi aka yi wannan ya ki fitowa, kana ganin za ka iya ba da wannan mulkin naka don ka samu wannan bawalin ya fito? Zai bayar? Mulki ba ana ce gashi kana shugaban ƙasa, ya Allah ya riƙe wa mutum bawali, ya ce zai sai kawai ya ce na yadda ni na yadda na yi ritaya ɗin a ban so a guje zai bayar. Ya ce ƙwarai ko zan bayar. Sai ya tambaye shi yake cewa yanzu ya halifa, ya zamanto kana jin kishirwa kamar da me, kamar za ka mutu. Yawanci ba mu san wannan ba.
Kishirwa, ka san kishirwa dai, kishirwa kamar za ka mutu. Makwalwa ɗaya, wato alherin da yake ciki da falalar da ke cikin makwalwa ba kaɗan ba. Ya ce za ka iya ba da mulkinka gaba ɗaya don a baka wannan ruwan? Ya ce a guje mako zan bayar. Sai ce Allah, wato wajen abin da zai zamanto ruwan da ka sha idan Allah ya ce ba zai fita ba za ka ba da mulki a kansa. Ruwan da kuma za ka sha idan aka hana ka za ka ba da mulki a kansa. Ashe bai kai komai ba. To a tsaya a yi maka wannan, a ce to a duba ni'imar lafiya, ni'imar fitar bawali kawai daga jikinka, a ƙirga wannan, a auna, a sa, ba za mutum ba zai sha ba. To balle ni'imar gani, ni'imar ji, ni'imar shaƙa. Akwai ɗaya daga cikin wani kisa na wani malami a wannan zamanin. Shi wani mutum ne kullum zai zo masallaci, ya ga ce ɗan tsirfa, sai ya zo da abin nan ɗin ruwansa, sai ya zo da robar ruwa masallaci. Zai zo masallaci sai ya zo da robar ruwa. Har ya zamanto shi kullum ne haka, da an ɗan yi irin abin nan ɗin nan. Har duk mutane sun fara ɗan zarginsa akan waɗannan. Sai wata ran dai sai aka yi ƙarfin hali ake tambayar, aka ce liman ya kamata a yi mar magana, ai ba daidai ba ne zai koyar da waɗansu abubuwa. Aka tambaye shi, shi ya ce ƙwarai kuwa, wannan ruwan ina sha ne saboda ba ni da yawo. Allah ya ɗauke mar yawo, ba shi da yawo. Saboda haka kome kankantar abin da zai shiga cikin maƙogwaronsa ƙwarewa zai yi, kuma wannan ƙwarewar za ta iya janyowa gaba ɗaya mutuwarsa. Saboda haka madadin wannan shine kullum sai ya yi yawo da wannan ruwan yana tsotsa. To kuma yawun da yake zuwa bakin ma ka san zuwa kawai yake yi, mu san yanda ma yake zuwa ba. Inda za a ɗauke maka na minti 10, ranar mutum zai gane cewa lallai. Da kuma wannan hawaye da yake zuwa mana a cikin ido, ni'ima ce. Wato sai mutum an ce za a tsaya a yi wa mutum bayani zai zamanto. To shi yasa wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shigar da ni aljanna ne bi fadlin bi rahmati, rahama Allah zai yi mun falala ya shigar da ni aljanna. Saboda haka mu ma din da wannan muke fatan mu shiga aljanna, ba da yawan aiki mu. Amma kuma wanda ya ce ba zai yi aiki ba kuma ya ce yana neman rahamar Allah da falalar Allah, to kuma wannan shine wanda ya yaudar kansa sosai. Shi yasa wannan hadisin ya zo a cikin babin istiqama. Za mu tsaya a nan, kuma shine ƙarshen babin istiqama. Insha Allah mu tashi a babi na 9 a sati mai zuwa da yardar Allah subhanahu wataala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.